Jin daɗin rayuwa kashi na biyu. Doorbell ya danna, Zain ya fara saukowa a hankali cikin takun ƙasaita ya isa bakin ƙofan ya buɗe, ya karɓa matashin ya wuce upstairs, ya wuce da shi ya ajiye a saman tebur. Wanka ya shiga, bayan ya gama ya fito jikinsa ɗaure da rigar wanka da towel ƙarami ya naɗe sumar kansa. Zama ya a saman stool tare da jona abin busar da gashi ya busar masa da sumansa tsaf. Ya fara shafa suman kan nasa da mayuka masu ƙamshi da gyaran gashi. Sannan ya shafa lotion mai ƙamshi da gyaran fata. Bayan ya gama ya feshe jikinsa da turaren jiki. Ya isa gurin drawer kayansa, wata riga mara nauyi gogaggiya ya ɗauko tare da wandonta gajere. Ya ɗauki takeaway ɗin ya isa dining table da ke bedroom nasa can gefe, kasancewa bedroom ɗin yana da girma sosai. Kafin ya kai ga buɗe takeaway ɗin wayarsa ta fara ringing. Yana ɗagawa muryar Daddy ya ji. Daman ya ga nambansa. Cikin fara'a Zain ya ce, "Wow Dad, wani irin surprise ne haka?" Daddy yi dariya ce, "Haka mominka ta ce ya kamata gobe idan Allah ya kai mu ka zo gida, akwai big surprise da muka shirya maka, tabbas na san za ka yi farin ciki sosai." Cikin zumuɗi game da ƙaunar mahaifin nasa Zain ya ce, "Gaskiya zan so in ga wannan albishir ɗin, insha Allahu zan zo Suleja da izinin Ubangiji gobe tun da weekend ne." Daddy ya ce, "Allah ya kai mu." Ya ajiye wayar. Abinci ya sa ya fara ci kamar wani mai koyon cin abinci, ya ture don bai iya cinyewa duka ba. Wayarsa ya ɗauka ya kunna wani bidiyo yana kallo yana mammatsa ƙafansa. Wani irin yanayi ya tsinci kansa wanda haka ke faruwa da shi a duk lokacin da ya kasance haka. Sai da ya ji jikinsa ya fara jiƙewa ya lumshe idanu tare da runguma filo. Akwai hanya da dama da zan bi, amma bai bi su ba kuma yana sane, kawai dai ba shi da ra'ayin haka ne. Washe gari da safe bayan ya yi sallan asuba ya shiga wanka, yana fitowa ya shirya cikin manyan kaya. Shadda peach pink ta yi masa kyau sosai, ya ɗaura hula da takalminsa cover shoe shi ma mai kyau wanda ya sake ƙawata adon nasa. Agogonsa ya ɗauka ya ɗaura a tsintsiyar hannunsa ya fesa jikinsa da turaruka. Kallon agogon ya yi ga har ƙarfe 9 lokacin da mai aikinsa ke shigowa yake gyara masa komai. Yakan bar shi a ciki ya wuce aiki saboda ya yarda da shi 100%. Kai tsaye ficewa ya ba mai aikin nasa key, ya shiga mota bayan ya ɗibi abubuwan da zai buƙata, system ɗinsa da kuma wasu file dan yana son biyawa ta hospital ya duba waɗanda ya yi wa tiyata saboda akwai wanda zai sallama yau. A backseat ya ajiye files ɗin da sauransu ya shiga mazaunin driver. Mai gadi ya buɗe masa mota. Lokacin da ya zo wucewa ta gaban mai gadi ya ce masa zai yi tafiya, Monday da safe zai dawo. Mai gadi ya masa fatan dawowa lafiya. Zai na ƙirga 10K ya miƙa masa, ya wa mota key ya bar gidan. Driving yake zuciyarsa na cike da farin ciki saboda albishir ɗin da Daddy ya masa. Tsakaninsu akwai nisa sosai. Shi yana Maitama, su kuma suna Suleja. Lokacin da ya iso bakin gate na gidansu ya danna horn, mai gadi ya buɗe masa gate. Washe haƙora mai gadin ya har ƙasa ya durƙusa ya gaishe da Zain. Ya amsa cikin sakin fuska ya kutsa hancin motarsa cikin gida. Kai tsaye ya ajiye motar a inda aka tanada. Bayan ya fito ya buɗe backside ya ɗauko laptop ɗinsa da wayoyinsa da file, sannan ya ƙwalla ma mai wanke mota kira ya ce ya wanke masa. Shi ma ya gaishe sa. Zain ya amsa ya shige ciki. Da sallama ya shiga, muryarsa wasai, ya ƙarasa ya runguma Daddy da ke tsaye na waya. Daddy ya yi murmushi yana duba Zain ɗin. Lokacin da ya ajiye ya ce, "Baka girma, my lovely son." "Daddy, ina zumuɗin jin surprise ɗin da za ka yi mini. Please." Mommy da ta fito hannunta riƙe da tray, uwani 'yar aiki tana biye da ita da wani tray ɗin. Suka ajiye a saman dining table. Mommy na masa murmushi ta ce, "Manyan gari, Allah ya maka albarka, my son." Zain ya gaishe da Mommy da Daddy cikin girmamawa, bayan sun amsa ya wuce dining table dan bai breakfast ba. Uwani ta zube har ƙasa ta gaishe sa, ya amsa tare da buɗe warmer. Ƙanshin jollof ɗin taliya da kifi ya bugi hancinsa da kunun gyaɗa da ƙosai. Mommy da kanta ta zuzzuba masa kamar wani ƙaramin yaro. Ta ɗibo a fork za ta bashi a baki, Zain ya riƙe hannun Mommy yana murmushi. Daddy kam dariya yake yana ce mata, "Kina nufin har yanzu bai girma ba ne? Ɗan da ake sa ran nan da one month zai angwance?" Zain har ya kai abincin da Mommy ta miƙo masa baki ya saurin furzarwa. Kai ka ce wanda ya watsa maɗaci a bakinsa. Cikin sauri ya buɗe bottle water ya kurɓa, ya kurkura bakinsa, ya fita ya zubar a toilet sannan ya dawo. Gaba ɗaya ma sai ji abincin babu daɗi. Daddy da ke tsaye can falo ya ƙaraso, dafa kafaɗar Zain ya kafin ya ce, "My son, ba za mu taɓa zaɓar maka abin da zai cutar da rayuwarka ba. Jawahir ce fa ‘yar uwarka, don haka na san za ka yi farin ciki sosai." Zain ya saurin ɗago da kai ya dubi Daddy cikin mamaki ya maimaita sunan da Daddy ya kira. "Daddy, Jawahir fa ka ce, wacce a gaban idona aka haife ta, na ɗauke ta a tsumma tab. Jawahir, ni kuma auren Jawahir?" Zain ya dinga maimaita. Mommy ta ɗan taɓa fuska kafin ta ce, "Ban fahimci me kake nufi ba."
Zain ya ce, "Mommy, ina nufin Jawahir ta yi ƙanƙanta a aure. I think ba za ta wuce 17 years ba fa." Mom ta jinjina kai tare da cewa, "Big doctor, ba ni na yanke wannan hukuncin ba, Daddy ne da abbanka." Zain ya kalli Daddy bakinsa ɗauke da tambayoyi iri-iri. Kafin ya ce wani abun, Daddyn ya ce, "Zain, ka san ko ni waye, ba na wasa sannan ba na saɓa alƙawari, kuma wannan magana haɗa auren da ka ji an gaya maka ba wai mun yanke hukunci kai tsaye ba ne, sai da muka zauna muka yi shawara. Don haka nan da one month Jawahir za ta zama matarka ta sunna. Wannan shine babban gatan da zan nuna maka. A ce matashin saurayi kamar ka ba shi da mata, me kake nema a duniya wanda baka samu ba? Kuɗi, ilimi ko kuma nasara a wurin aiki?" Zain ya shiru kansa a ƙasa, idanunsa sun yi jajir. Har Daddy ya bar gurin cikin ɓacin rai bai ɗago kansa ba. Bayan tafiyan Daddy, Mommy ta matso kusa da Zain kafin ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Haba babban doctor, me yasa ba za ka faranta wa mahaifinka ba? Ko so ɗaya ne tak a duniya ka nuna masa ya isa da kai." Zain ya ɗago jajayen idanunsa da suka cika da ruwan hawaye kafin ya kalli Mommy ya ce, "Mommy, Jawahir fa guda nawa take? Sannan me ta sani a zamantakewan aure da har za a haɗa na aure da ita? Auren dole kenan za ku yi min?" "No, ba auren dole ba ne. Zumunci ake son ƙarfafa. Ni dai shawaran da zan baka shine ka yi wa mahaifinka biyayya, dan ba zan goyi bayan ka bijire masa ba." Mommy tana kaiwa ƙarshen magana da ita ma tana jin wani iri a ƙasan zuciyarta. A zuciye Zain ya fice daga gidan bayan ya tattara duk abin da ya shigo da shi ya isa compound. Kai tsaye motarsa ya buɗe ya shiga, an wanke ta tas sai ƙyalli take. Mai gadi yana ganin ya fita ya buɗe masa gate ya fice da mota a 100 kamar wanda zai tashi sama. Driving yake kamar wanda bai san dokar tuƙi ba. Baya kauce duk wani abin hawa da yake tunkaro sa, sai dai su kauce masa. A bakin titi ya ido biyu da Zuhura. Har ya yi nisa da inda Zuhura take tsaye, yi saurin dawowa da baya da mota. A hankali ya dinga da har ya iso gurin Zuhura. "'Yan mata barka, da fatan na same ki lafiya. Sunana Dr. Zain Karim, babban likitan zuciya da ke aiki a Imperial Heart Specialist Hospital." A cikin zuciyar Zuhura wani irin daɗi ne ya shige ta wanda take jin kanta a sama. A ce tukwicin farko wanda maganin zai mata shine ta haɗu da babban likita wanda duniya ta san shi, ake labarinsa a gidan TV da sauran kafafen sada zumunta har da gidajen jaridu. Murmushi ta kafin ta ce, "Masha Allah." Zain ƙare wa zubin halittar ta kallo. Sannan ya ce, "Ko zan iya sanin sunan kyakkyawan matar tawa?" Cikin jin kunya Zuhura ta ce, "Sunana Zuhura." "Wow, nice name. Gaskiya na fi kowa sa'a a duniya, amma kuwa kin taɓa jin an ce ke kyakkyawa ce ajin farko?" Zuhura ta rufe fuskanta tana dariya mai sauti. Shi kansa Zain yana mamakin tsayawa da ya dinga surutu da Zuhura bayan yawan magana ba ɗabi'arsa ba ce. Cikin jin kunya Zuhura ta ce, "Gaskiya babu wanda ya taɓa gaya min haka, zan iya cewa kai ne mutum na farko." Zain ya yi murmushi tare da shafa sumar kansa kafin ya ce, "Shigo mota na rage miki hanya, idan kuma ba kya so sai in baki kuɗi ki ƙarasa gida, don ba na son mutane su kalle minki." Zuhura ta ce, "To shikenan, amma dai a hanya za ka sauke ni." Zain ya ɗan limshe eyes ɗinsa kafin ya ce, "Kina nufin haka za ki shiga motar nan ki fita ba tare da na yi miki siyayya ba?" Zuhura ta ce, "Ai rage min hanya ma da kai ina godiya." Yana driving yana murmushi tare da ɗan dauriya don saboda ganin shape na nashanan Zuhura kaɗai suka jefa shi cikin wani irin yanayi. Bata sa bra ba, gashi sun tsaya cur sun tsole masa idanu. Kafin tafiyar tasu ta nisa, tuni Hajiya babbarsa ta fara fitar da ruwa tsabar sha'awa. Cikin dauriya yake driving amma babu magana. Kai tsaye wani babban shopping mall ya wuce da ita. Bayan ya yi parking suka fito a tare. Allah ya taimake sa kayan jikinsa ba masu nuna yanayin da yake ciki ba ne. Siyayya ya wa Zuhura sosai, su kayan make-up, chocolate, biscuit, Milo, madaran gwangwani da kayan ciye-ciye, su abaya da atamfofi, don ɓangare-ɓangare ne a gurin na kayayyaki. Bayan ya gama ya ɗauka aka tura masa kayan gurin biyan kuɗi. Ya miƙa ATM ɗinsa, bayan an cire kuɗi aka kai masa kaya gurin mota. Ya danna madannin da ke jikin key ɗin motar. Boot ya buɗe aka saka kaya, ya shiga motar suka wuce. Kafin su kai ga anguwar su Zuhura da ke Rugar Juli, ya tsaya inda ake siyar da waya ya siya mata iPhone mai kyau. Dalilinsa na biyuwa ta hanya akwai gidan abokinsa Dr. Munir. Sun shaƙu sosai, yana son kai masa ziyara bayan sun rabu da Zuhura. Da yana cikin fushi, haɗuwarsa da Zuhura ya sa ya ji zuciyarsa ta wanke. Zuhura ta fashe masa da kuka a cikin mota tare da yi masa godiya, don ita kam yau zuciyarta na cike da farin ciki. Ko ba ta yi komi ba zuciyarta ta yi fes. Sannan a hankali suka ƙarasa ƙofar gidansa. Tunda ya ga yanayin dama ya san ba wani kuɗi ne da su ba. Haka ya sa ya girgiza kai tare da shafa gashin gemunsa. Ta buɗe murfin motar tare da cewa, "Fatan alkhairi." Zain ya mata murmushi mai kyau wanda ya sake bayyanar da pink lips ɗinsa. Ya lasa a hankali ya buɗe boot ya fara fito mata da kaya, ledoji biyu kayan suka cinye. Babu SIM card a wayan, zan baki kuɗi ki siya.
Ina ga ba zan dawo gobe ba. Zain ya magana ya buɗe murfin motar. Mazaunin direba ya ciro bandir na 'yan dubu-dubu ya miƙa mata sabbi fil. Godiya ta yi masa, Zain ya miƙa mata wani kad wanda lambansa da sunansa yake jiki, ya ce ta kira shi. Daga nan suka yi sallama ya wuce. Hannu biyu ta shigo da kaya cikin gidansu, bakinta ɗauke da sallama. Umma ta taso da gudunta tana duban ta, fuskar ta ɗauke da fara, ta ce, "Ka in taimaka miki 'yar albarka, shiga da sauran ciki." Umma na magana tana hararan mama da ke zaune a tsakar gida. Ta zuba a ledar da ke hannun Zuhura idanu. Bayan sun shige ɗaki, ita ma ta miƙe ta wuce nata ɗakin tana girgiza kai. Shahida kam tana can Islamiyya, shi sa ba ta nan. A can ɗakin Umma tana zaune ta mimmiƙe ƙafafu, bakinta har kunne tsabar farin ciki. "'Yar albarka, ki ce magani yayi aiki. Dan da ganin wannan siyayyan ba ta Alhaji ba ce. Dan rabansa da ya irin ta tun muna zaman lafiya muna amare ni da mahaifiyarki." Zuhura ta yi murmushi, bata ce wa Umma komai ba, ta ciro waya a cikin kwali ta ɗaura a saman cinyar Umma. Umma ta kwashe da dariya tana jujjuya wayar tare da sake gyara zama ta ce, "'Yar albarka, ba ni labarin abin."